Labarin rasuwan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya zo mana kaman wani mafarki ne, mu ma kanmu kaman ba da mu gaskata kanmu ba, saboda yadda muka saba da Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ba dare babu rana, cikin hadanansa da kulawansa, kuma an saba yada labarai na farfaganda wanda ba na gaskiya ba akan rasuwan shi. To ko da rasuwan ya zo, sai mu ma kanmu muna ce kai, a bincika dai a gani, a bincika a gani, kamar dai bara mu gaskata kanmu ba. To amma Allah shine rayayye wanda baya mutuwa, shine wanda ya halicci halittu gaba ɗaya, kuma shugaban halitta dukkan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ma ya koma zuwa ga Allah, shekarunsa 63. Walau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana Rasulullahi hayyan wa baqiya, walakinnaha tafna wa yafna na'imuha wa tabqa al-ma'asi waz-zunubu kama hiya. Da duniya za ta dawwama ma wani, to da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba zai mutu ba. To mun yi istirja'i kuma mun gode ma Allah kuma mun dangana, amma shehi ya tafi da dukkanmu gaba ɗaya. Ba mu da wani abu wanda ba na shehi ba ne. To dukka shehi ya tafi da mu gaba ɗaya, sai dai muna roƙon Allah ya raya zuciyarmu.
Da me za ka iya tuna Maulana Sheikh Usman Dahiru Bauchi a bisa dukkan rayuwa da kai da shi? Wani irin wasiya ya fi baka gaba ɗaya cewa ku rungume shi tsawon rayuwar?
To, Shehi Annabi Muhammadu yake tuna mana gaba ɗaya rayuwan shi duka. Komai nashi yana kwaikwayon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duniya ta masa shaida da sanin Alkur'ani mai ban mamaki, wanda karama za a kira wannan, sannan kuma da tsananin tsayuwa akan gaskiya, sannan kuma da jajircewa da sadaukarwa. Kai idan ka ga ɗabi'unsa kawai ka san wannan karama ce, daga aya ce daga cikin ayoyin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuma Maulana Shehi, Allah ya ƙara mishi yarda, dukan shi gaba ɗaya kamar inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Wato Allah ya saya ran muminai da dukiyansu ya ba su aljanna. To shehi shi ya sayar da kanshi ma Allah, ba yi da komai nashi, komai na Allah ne, komai na manzon Allah ne. Kuma akwai hiran da BBC suka yi da shehi, za ka ji irin abubuwan da shehi yake faɗa a kan kansa da kuma wato tsayuwansa da musulunci. Da aka ce mishi, menene in ka tuna kake farin ciki da shi? Ya ce, in na tuna da ni musulmi ne, in na tuna da ni mahaddacin Alkur'ani ne, in na tuna da ni almajirin Sheikh Ibrahim Kaulaha ne, da sauransu. To da ga dukkan alfaharin shi musulunci ne. Akwai littafinsa, ko in ce baitocinsa da ya rubuta yana yin wasiya ma 'ya'yansa, ya ambaci manya-manyan 'ya'yansa da yawa a cikin baitocin, maza da mata, yana musu wasu wasiyoyi. To mu 'ya'yansa ne na ruhi, kuma a muridan shi ma 'yan ƙanana can ƙasa, wanda mu dai tun tasowanmu mun gan shi da girman shi ne, amma kuma muna tafe muna samun albarkan shi, muna samun madadin shi, haskensa yana gudana cikin zuciyarmu da gaɓoɓinmu. To wasiyansa kullum Alƙur'ani ne, wasiyansa gaskiya ne, wasiyansa riƙe manzon Allah ne, wasiyansa kula da musulunci da kula da almajirai gabaki ɗaya.
Shehu ya bar duniya yanzu, me ce saƙon ta'aziyarka ga 'yan uwan musulmi baki ɗaya da ma mabiyan ɗariƙar Tijjaniya?
To, shehi ya koma zuwa ga Allah, amma shehi kaman bai tafi ba, shehi yana nan, saboda kafin ya koma zuwa ga Allah ya assasa abin da ba a samu wanda ya assasa irin wannan abin ba a tarihin malaman musulunci tun daga ƙarni na biyu har zuwa yau. Shehi yana da sawabik.
Da ba a samu wanda yake da irin wannan abin ba. 'Ya'yan shi sama da guda 90 mahaddata Alƙur'ani. Yana da makarantun Alƙur'ani sama da 700, wanda suka haddace Alƙur'ani a ƙarƙashinsa sama da 100,000 da kaza. Ya shekara ɗari da kaza. Duka wannan sawabiq ne, mu'jiza ne kuma ko karama ne na Shehu Ibrahim da ya ce: "Wal taj'alan hifza kitabikal karim karamati ila liqa'ikal azim." To gaskiya shehi ya tafi, amma bai tafi ba, yana nan. Ya bar 'ya'yansa mahaddata Alƙur'ani, ya bar jikoki mahaddata Alƙur'ani, ya bar almajirai. Sai dai mu mun san mun yi rashin da har abada wannan rashin mun rasa kenan. Kuma muna roƙon Allah ya ba mu albarkansa, ya ƙara mana albarka.